Kashe Umar a masallaci dai munafuki ne. In ma dai ina aka kashe shi, shi dai munafuki ne. Abu Lu'lu'u ai ba ƙaramin mumini ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya yi muna baiwan samun ziyaransa da haɗa mu da shi a ranar kiyama da alfarman Fatima Zahara salamullahi alaiha. Mumini ne da ya yi babban aiki a cikin duniyar musulunci, ya kawar da wani jibgegen ɗagutu wanda ya takura wa iyalan gidan annabta. Saboda haka ranar kisan shi ranar murna ne, rana ne na washe gare wale na duniyan Shi'a. Na'am.
Akan kisan Umar bin Khattab la'natullahi alaihi.
Alaihi, na'am.
Yawwa, shine na ji wasu na cewa yana masallaci ne yana jan sallah aka kashe. Shin ya gaskiya labar?
Eh, ko da yana masallaci ne, to yana hidda shi daga zama munafuki?
Gaskiya ne.
Ai ba abin da ya canza. Dan an kashe Umar a masallaci dai munafuki ne. In ma dai ina aka kashe shi, shi dai munafuki ne.
Haka ne. Sannan kuma na ji wasu malaman suna cewa wanda ya kashe idan wato Abu Lu'lu'u almajirin Imam Ali ne.
Almajirin Imamu Ali ne, mabiyin Imamu Ali ne, kuma an mai bushara da aljanna, yana cikin mubashiruna bil janna, dan aljanna ne.
Ok, to masha Allah, mala ina godiya.
To ni kaina ina godiya, na gode sosai.
Ba tashi lafiya.
To insha Allah. Abu Lu'lu'u ai ba ƙaramin mumini bane. Allah subhanahu wata'ala ya yi muna baiwan samun ziyaransa da haɗa mu da shi a ranar kiyama da alfarman Fatima Zahara salamullahi alaiha. Mumini ne da ya yi babban aiki a cikin duniyar musulunci, ya kawar da wani jibgegen ɗagutu wanda ya takura wa iyalan gidan annabta. Saboda haka ranar kisan shi ranar murna ne, rana ne na washe gare wale na duniyan Shi'a. Na'am.